Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 39. Adiya ta kwantar da kanta a shoulder ɗinsa, a lokaci guda suka saukar da ƙarfaffiyar ajiyar zuciya. Idanunta na kan mahaifiyarta. Addu'a kawai take akan Allah ya tashi kafaɗunta. Safina ta yi zugum, sai kwanciya da warwarewa take. Gaba ɗaya hankalinta ba a ɗakin da aka kwantar da Aisha yake ba. Yana kan wayarta wacce take ta kira, sai dai har yanzu AA bai ɗaga ba. Kallon Fatima ta wacce ke gefe tana waya ta ce, "Ki yanzu baki da aiki sai wannan tsinanniyar wayar ko? Kina kallo Ummi na gun 'yar uwarki, ake kuma ta waya kike." Kashe wayar ta yi da sauri ta ce, "Mommy, yanzu zan koma ɗakin." Ta yi magana tana goma gun Aisha wacce har yanzu ba naƙuda ba alamar ta, don tunanin ma CAS ake shirin za mata. Ran Safina ɓace yake, tunani take ba shakka in har wani abu ya samu ɗanta, wala ba za ta ƙyale Sule da zuri'arsa ba. Tana nan a zaune sai ga Lamfar sun zo shi da Shagari, fuskarta ta saki sosai ta ce, "A Shagari, Abdul, ku ne?" Har ƙasa suka gaishe ta, ta kalli Lamfar ta ce, "Kun ji labarin AA ya taho ko har yanzu?" Ɗazu dai da muka yi magana ya ce za su da, amma bai ce ga lokaci ba. Wafate ta ce, "Ku yana iya waya da ku, amma ni sai kiran shi nake yaƙi ɗauka, da alama abin da na mai ne yasa yake jin haushi na." Shagari ce, "Ki yi haƙuri momi, kin san." Ya ɗan sarƙe sakamakon yadda ya ga Lamfar ya shagala ne ya sa kalla abin da yake kallo. Baki ya sake ganin Fatima a jikin ƙofar ɗakin da aka kwantar da Aisha, bai san sanda tari ya ƙwace mai ba. Hakan ya sa Lamfar ɗauke kanshi, nan suka tashi suka shiga wa Aisha tana kwance suka duba ta. Suka ajiye leda da suka shigo da ita. Duk wani motsin Lamfar idan Shagari na kai, yana kallon yadda ake ta satar kallo tsakanin Lamfar da Fatima. Har suka gama dubiya suka fito. Sai yanzu ya gane dalilin da ya sa Lamfar ya ce ya kamata su je dubiya. Suna shiga mota sai ya gyara murya ce, "Kai fa yanzu ka zama amini na gari, tunda har ka fi ni tunanin mu je a duba Aisha." Lamfar ya shafi sumar kansa ya ce, "Na manta da wayata, bari na je na ɗauko." "A'a, ba sai ka fita ba, ai bari na kira ma wayar taka, duk hannun wanda take zaka ga ya kawo ma." Lamfar ya saurin ce, "A'a ba sai ka kira ba, yanzu zan amso." Kafin ya gama magana Shagari ya kira Fatima, sai ga ta riƙe da waya a jikin gate ɗin asibiti. Shagari ya kalle ta ya ce, "Ga ta can ta fito, ba sai ka sha wahalar zance ba. Sannan in ka gama zancen ka shirya tarar AA, ka dai san abin da zai biyo baya." Lamfar ya kalle shi a tsorace ce, "Wani irin zance kuma? Fatima ce fa. Je ka dai za mu gani, ai in ma soyayyar ce." Lamfar ya fita yana tunanin ya aka Shagari ya dago shi. Umma hankali ta fara motsa ɗan yatsanta ƙarami. Idanun Adiya na kanta, hakan ya sa ta ga lokacin da yatsanta ta motsa. Da sauri ta janye jikinta daga yaya ta nufe ta tare da kama hannunta ta ce, "Umma na." Idanunta ta fara buɗe a hankali har ta sauke sa kan yaya da ke tsaye shi ma. Kallon Adiya ta yi wacce ke ta hawaye kamar wacce ake koro su. Hannunta da ke riƙe da nata ta kai kan kuncinta, wanda hakan ya sa zuciyar Adiya yin rauni, ta rungume Zahira wacce ita ma ta rungume ta a hankali. Zahira ta sake kallon yaya cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ba ta gajiya da kuka." Murmushi ya ce, "Ya jikin naki?" Adiya ce ta ɗago, wanda hakan ya sa Umma ta kalle ta ta ce, "Alhamdulillah." Eh ganin haka ya sa ya ce, "Bari na amsu abu." Yana maganar ya bar ɗakin. Zahira ta sa hannu ta saman fuskar Adiya ta ce, "Wane ne?" Diya ta yi ƙasa da kai kafin ta ce, "Sirikinki ne a yanzu." Murmushi Zahira ta saki na dauriya kafin ta ce, "Diya, me ya faru a lokacin da nake asibiti?" Hawayenta ta share ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Umma, ban san me ya faru duka ba, sai dai likita ya sanar da ni kin rasu, wanda hakan ya sa na suma. Daga nan ina farka na ga mata suna shirin miki wankan gawa. Umma, mutumin nan ya cuce mu, dan ban san me ya aikata miki ba." A hankali Zahira ta saki wata ajiyar zuciya ta ce, "Ba komai Diya, kaddara ta ce hakan. Da alama a rayuwa Allah bai kaddara zan ji daɗin rayuwar nan ba, don tun bayan da na farka nake ciwon kafa da kuma haki wanda ciwon zuciyar ya samu. Ko da mutumin nan ya cuce mu, ba zan karyata taimakon agajin gaggawa da kuɗin da ya ba mu ba. Ummu, ko menene bai kamata ya aikata haka ba. Aziz ya ƙyale shi daga hukuma, sai dai kin san ni ba zan ƙyale shi ba." Diya, Zahira ta yi magana cikin sanyin murya. Adiya ta kalle ta tana hawaye ta ce, "Umma, ki samu sauƙi, na kai ki gun Aliya, tana nan ta girma." Zahira ta goge ƙwalla ta ce, "Kwanakin nan sai tunaninta nake." Zama Adiya ta yi kusa da ita tana bata labarai, sai dai na jin daɗi, ba wai abubuwan da Liya ta aikata ba. Har sai da wata nurse ta zo ta sanar mata ta ba su guri. Tana fitowa ta ga Yayya a jikin bangon ɗaki yana jiranta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Abinci." Ita ma murmushi dai ta ce, "Thank you Aziz, ban san da wa. In kika yi magana zaki ji kiss a tsakiyar mutanen nan." Na sauri ta kalle shi sannan ta fara waiga cikin raɗa ta ce, "Ni kan Aziz, baka da kunyar magana?"
Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Ban da kunyar aiwatarwa ma, ko kin manta ne?" Da sauri ta fara tafiya ya bi bayanta, bata yane ba ta ji hannunsa cikin nata. Sauri ta zare tare da matsawa gefe ta ce, "Aziz, a cikin mutane muke fa." And tsayawa ta kafin ta ce, "Dan Allah taimako nake so ka min." Yanda yake kallon ta ya sa ta san yana nufin ya bata gowa ya ta magana ta ce, "Motar ka zaka bani aro, sannan please ka zauna da Umma, abu zan je ne yanzu zan dawo." "Me zaki?" "Abu zan amsa gun Asiya." Kamar zai magana sai kuma ya ciro key ya bata ya ce, "Abinci fa? In na dawo kaga ba daɗe ya zan ba." Sai magana tana amsar key ɗin har ta fita daga asibitin idon shi na kanta. Ya san sarai me za ta yi, sai dai baya son hana ta dan ya san za ta aikata dama. Adiya tana fita gidan yan Tafida wanda ta amshi adres a police station a gun Dr. Bello ta nufa. Ta san gidan amma ba ta son ta ɓata, shi yasa ta amsa. Bata tsaya a ko'ina ba sai a gidan shi. A waje ta yi fakin ta fito ta nufi gidan. Tun daga waje take jiyo hayaniya wanda ko mai gadin ma baya gun, da alamar shi ma na ciki. Ciki ta shiga ta tare da iyalansa a waje suna tada abin da ya faru. Shi kuma M Tafida na gefe jikin mota ta kure kamar jikakken tsumma. Dr. Bilal yana hango ta ya ce, "Adiya, me kike nan?" Bata tanka mai ba ta wuce kai tsaye inda M Tafida yake. Wanda hakan ya sa mutanen wajen kowa ya tsaya yana kallon abin da ke faruwa. M Tafida kuwa tunda ta shigo ya zuba mata ido har ta iso, don kuwa ya san ba zuwan mutunci ya kata ba. Tana zuwa dab da shi ta ce, "I'm sure you are expecting to see me. Dan dai ka san ba yanda za a yi ka aikata hakan na ƙyale ka." "Diya, koma menene ki fita waje, zan zo ne maganan nan cikin iyalaina nake." Wata dariyar banza ta saki kafin ta ce, "Baka tunanin saboda haka na zo?" Ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba. "Sorry to disappointment you, amma wannan shine plan ɗina. In har zan ƙyale ka a idon duniya, ba zan ƙyale ka a cikin zuriyarka ba. Sannan dole yanzu zaka sanar da ni me ka aikata wa ummata, in ba haka ba wallahi gobe zaka ji labarinka a media." Nan da nan hankulan mutanen gun ya tashi dan M Tafi da bai san sanda ya ce, "Diya, ba magana ta wuce ba?" "Ta wuce? Ta wuce kake tunani? Kai kidnapping ɗin mahaifiyata na kusan shekara guda dan kai threatening ɗina, sannan kai tunanin magana ya wuce?" Muryar shi na rawa ya ce, "Ni ma ba a san raina aikata haka ba. Da gaske dakta farko ya ce min ba za ta yi rai ba sanda muka je asibiti, sai dai da ya yi meeting da wani friend ɗin shi da ke ƙasar Ingila, sai ya mai bayanin ICD device da ake saka wanda zai taimaka mai ciwo irin nata. Zuciya ba ta bugawa wanda ya kamata, wanda in har kana da ciwon to fa sai dai transplant, wanda shi abu ne mai wahala kuma very risky to see. To shi device ɗin babu shi a Najeriya. Dai in baki manta ba, heart failure take da shi, wanda ciwo ne da baya warkewa. Ko a yanzu da kike ganin ta da ciwon za ta mutu. To bayan na ji hakan na zo na sanar da ke, kawai kika min zancen contract, wanda daga jin haka na san ba aure na zaki ba. Ni likita ne, so faking ɗin mutuwa ba wahala zai min ba." "Wow, bravo," Adiya ta faɗa tana tafa hannu. Kallon surukansa da ke tsakar gidan ta ce, "Su mutanen gidan me yasa baka yi faking mutuwarsu ba? Ta ya kana sallah zaka aikata abu irin haka?" "Diya, ki yi haƙuri, amma duk ke kika ja da kin yarda." "Please stop," Adiya ta faɗa cikin ƙarfi, sannan ta kalli Dr. Bilal ta ce, "Ka san saboda kai muka haƙura da kotu ko? To in har ba kwa so mu mai da ƙara, ina so a wannan lokaci ya wuce ya nemi yafiyar mahaifiyata har ƙasa, sannan ya ajiye aikin shi, don in har mutum ba shi da imani ba yanda za a iya ceci rai." "Haƙuri har ƙasa, Diya, me kike tunani, kamar ni?" "Kamar kai kuwa." Dai magana tana kunna bidiyo ɗin shi wanda ta ɗauke shi sanda yake fitowa daga police headquarter. Mamaki ya rufe shi, zai magana ta yi saurin cewa, "Wannan ba abin da zai nuna, wannan fa." Muryar M Tafida ne yana zancen a turo kidnapping ɗin Adiya, wanda muryar Ali ya fito a ciki. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Da saura wannan fa." Sai ga M Tafida yana magana da Jago akan plan ɗin abi bayan Adiya, ya tabbatar za ta bar Kano a yau ɗin nan. Nan da nan matan shi suka hau zage-zage suna Allah wadare da halinsa. Matan yaransa duk suka koma ciki ransu a mugun ɓace da kunyar abin da sirkinsa ya aikata. M Tafida kasa ɗagowa saboda kunyar da yake ji. Adiya ta kalle shi ta ce, "In ka shirya yaron ka ya sauke ka asibitin Aminu Kano, da shi kaɗai na yarda. Sannan ina sanar da kai, wallahi ko da wasa wani abu same mu, akwai mai tura videos ɗin nan duniya ta gani. Abu da ya sa na ƙyale ka, ko ba komai ka kashe kuɗi gun lafiyar Umma, wanda bana ji in a hannuna take ina da wannan damar da taimaka mata. Albarkacin wannan yasa ba zan ja da ƙarfi ba." Ana kaiwa nan ta bar gidan. Barista Jamaluddin kanshi ya sadda ƙasa dan bai taɓa jin kunya irin ta yau ba. Mahaifinsa ya gama zubar musu da mutunci. Mota ta shiga ta kalli gidan tana tunanin anya za ta bar shi haka kuwa. Sai dai jikokin yaran shi take ji da yanda wannan zai iya zama silar lalacewar rayuwarsu. Ta tabbatar yanzu ya gama samun girma a gidan shi. Hakan yasa ta bar ƙofar gidan. Yan tafi da ji ya gaba ɗaya komai na duniya ya fita kan shi. Wannan tozarcin a gaban iyalansa da me ya kama. Uwar gidansu ce ta fito janye da akwati ta ajiye a harabar gidan ta ce, "Alhaji, daga nan ka wuce gidanka Tarauni.
Ka zauna a yanzu, dukanmu ba mu shirya zama da kai ba, sanda muka huce ka dawo. Yam tafi da kasa magana sam, saboda yadda yake jin shi babu laka a jikinsa. Wayarsa ce ta yi ƙara, wanda ya sa ya ciro mataimakinsa ne daga kun aiki ya turo mai saƙo akan ya ji abin da ya aikata, wai zai kai ƙara a yi revoking lasisi ɗin shi. Jiri ne fara ɗiban M tafi da, sai da shi ba rago ne, don haka ba zai taɓa karaya ba. Ya tabbatar yana da kuɗin da zai magance wannan matsalar. Yanda ya ga yaran shi na kallon shi ne yasa ya ji gaba ɗaya sake munana. Haka ya shiga bayan mota, zuciyar shi duk ba daɗi. Da na san abin da ya aikata duk ya fara damai. Ran Suleiman Wamako a ɓace ya kalli Aliya ce, "Ni kike yau magana akan na tashi na ba aiki na je neman iro ki Aliya? Aliya, kanki ɗaya kuwa?" Hajiya ta yi saurin tafewa, "Wai kanta ɗaya kake tambaya Sule? Ai yarinyar nan tuntuni kanta ya zare. Kai dai kana ganin abin da take aikata. Ta raina mana hankali. Zan tafi neman ta in har ba za ku je neman ta ba. Ta ya ma za ku kira kanku da iyaye bayan ba ku nuna kulawar da ake nema daga gun iyaye ba? Yarinyar nan ba a nan ta taso ba ko? Kina ƙarasa magana zan wanke ki da mari. Tashi ki wuce ɗaki, kuma wallahi ko ƙofar gida kika fita sai jikinki ya kaya miki." Haka Aliya ta miƙe jiki a sanye ta ɗaki, tana shiga ta saki kuka. Suleiman ne ya kalla Hajiya ya ce, "Daga yanzu ko ƙofar gida kar ta kuskura ta sake fita." Jiki a sanye ya koma ɗakin da Umma take. Ƙarar buɗe ƙofa ya sa Umma ta ɗago idanunta ta ƙura mai kallon shi take a natse, kyakkyawa da shi. Sai kurum ta yi murmushi tare da ya fito shi da hannunta. "Zo nan yaro na, zo mu yi magana." A hankali ya taka kanshi a ƙasa yana ɗan sosa gefen kanshi alamar yana jin kunya. Shi kanshi bai san yana da kunya ba sai yau. Kujerar da ke gaban gadon ya ja ya zauna, still bai ɗago ya kalli Umman ba. Bai san meye dalilin da yasa yake jin kunyar Umma ba. "Ya sunanka?" A kunyace ya ce, "Abdulaziz." "Masha Allah Abdulaziz. Jiya ta kira ka da sirkina, haka ne?" Eh Umma, haka ne, mun yi aure ni da ita." Da sauri Umma ta furta, "Aure? Kai da Hadiya?" "Eh Umma." "Ikon Allah." Daga haka Umma Zahira ta yi shiru tana tuna da nata rayuwar da yarda ta bijiro iyayenta akan soyayyar Suleiman Wamako da irin wulaƙanta ta da ya dinga yi. Har yanzu komai yana nan zaune da rama kwakwalwarta, a da sautin kukan da mahaifiyarta da ƙannenta suka dinga yi a lokacin da mahaifinta ya yanke alaƙarsu da ita yana nan bai goge a kundin adana bayanan da ke kwakwalwarta ba. Wasu zafafan ƙwalla suka gangaro mata ta gefe da gefen idanunta. Cikin raunin murya ta ce da AA, "Abdulaziz, ina fatan da amincewar iyayenka ka aure 'yata. Ba na son Diya ta shiga makamancin halin da na tsinci kaina a ciki." A hankali AA ya ɗago idanun shi ya kalli Umma, sai kurum ya mai da kanshi ƙasa yana murzar zoben yatsan shi. Kamun cikin ƙaramin sauti ya ce, "Da amincewar su Umma, hasali ma su ne suka zaɓar min ita. Na kuma yi na'am 100% da zaɓin nasu domin shigowar Diya a rayuwata ya zame min ɗimbin alkhairi wanda fatar bakina ba za ta iya misalta shi ba. Diya ita ce ta mayar da ni cikakken mutum. Allah ya wanzar da farin ciki mai ɗorewa a tsakaninku." Umma ta faɗa tana jin yadda zuciyarta ke mata zugi da raɗaɗi a dalilin tunawa da bayanta da ta yi. Ganin yadda hawaye yake sauka a gefen idanunta ya sanya jikin AA ya sanyi. Ya ɗan muskuta tare da sassauta muryar shi ya ce, "Umma, ko jikin ne na kira likita?" Umma ta kalle shi tana ɗan girgiza kanta tare da ƙaƙaro murmushin yaƙe ta ce, "Ba shi ba ne Abdulaziz, kawai da ina tuna da rayuwata da ta gabata. Ina tuna girman kuskuren da na aikata wanda shine ke bibiyar rayuwata a yanzu." Umma ta ƙarasa magana tana mai sakin kuka mai ƙaramin sauti. Da sauri AA miƙe tsaye yaro ɗaya ce, "Dan Allah ki daina kukan nan Umma, gudun kada ciwon ke sake tashi. Likita ya ce a guje duk wani abu da zai ɗaga miki hankali. Diya ba za ta ji daɗi ba idan ta dawo ta tarar da ke kina kuka." "Umma, har sai yaushe zaki goge mutanen nan daga babin zuciyarki?" Adiya wacce tun ɗazu take tsaye a jikin ƙofa ta faɗa. Dan AA bai rufe ƙofar ruba shi yasa ba su ji ƙarar buɗewa ba. Cike da rashin jin daɗi Umma Zahira ta yada ganinta akan fuskar Hadiya tana goge hawayen fuskarta. Hadiya ta maida ƙofar ta rufe ta ƙaraso ta zauna gefen Umma tare da riƙo hannunta. Cikin tsantsan kulawa ta ce, "Na roƙe ki Umma, ki manta da mutanen nan da suka kasa yi miki uzuri. Ki manta da su kamar yadda suka manta da ke. Umma, kina da ni, ga Aziz ga kuma Liya. Za mu kasance da ke a koda yaushe a kowane hali ko Aziz?" Diya ta yi magana tana kallon Aziz. Da sauri ya kiɗa mata kai ko yana faɗin, "Haka ne Umma, za mu kasance da ke tare da nema miki lafiya. Burin miki kwantar da hankalinki. Ki daina saka damuwa a ranki. A halin yanzu lafiyar ki tafi mana komai da kowa muhimmanci. Kin ji ko Umma? Na sani Aziz zai tsaya min a kowane hali. Dan Allah ki daure ki cire damuwan nan. Ki tuna Liya tana buƙatar ki, tana son ta ji ko da ɗumin jikin mahaifiyarta ne. Ke ma na san kina son ganin ta. Hakan ba za ta faru ba ne har sai kin cire dukkanin damuwa a ranki." "Ba za ki gane ba Diya, zuciyata da gangar jikina sun karkata zuwa Morocco. Babban gatan da za ku yi min shine ku sada ni da iyayena. Kafin na mutu ina so na ganni gaban iyayena.
Na roƙi gafararsu. Ba na son na mutu da haƙƙinsu, fata na Allah sa na tarar da su biyun suna raye. Insha Allah za ki tarar da su a raye Umma. Kawai abin da muke so da ke, ki rage damuwa, da zarar jikinki ya ƙara ƙwari sai mu tafi. Eh, magana cikin kwantar da murya, haka suka ci gaba da kwantarwa da Umma hankali. Dr. Bilal ya ɗau akwatin kayan M tafi da Hajiya Babba ta dangwaran mai, jikin shi a mace tamkar wanda ba shi da laka, ba tare da ya kalli gefen da mahaifin nashi yake ba ya ce, mu tafi Abba, mu je mu aiwatar da abin da Adiya ta buƙata, kamun ɗan raguwar mutuncin da ya rage mana ya ƙara shi tsiyayewa. M Tafida ya kasa motsawa daga inda yake, shi kaɗai ya san irin baƙin cikin da yake ciki. Gaban surukansa matan 'ya'yansa Adiya ta fallasa shi, babban takaicinsa yadda ta yi rikodin ɗinsa ga muryar shi raɗau yana faɗa sai dai ya yi zaman zina da ita. Wannan kalma ita ce mafi munin daga cikin rikodin ɗin yanzu, daga matan shi har 'ya'yan shi da matayensu kallon mazinaci suke mai. Alhali tun da yake bai taɓa kusantar zina ba ko zamanin samartakar shi, balle yanzu da tsufa ya kama shi. Abu ɗaya ya sani, yana matuƙar ƙaunar Adiya. Shi yasa yake so ya mallake ta ido rufe. Har yanzu yana jin tsananin ƙaunarta da ƙara a zuciyarsa. Wani irin nauyi ya ji zuciya daga jikinsa sun yi mai, ya kasa sarrafa jikin nashi. Ya kasa ɗaga ƙafafunsa daga inda yake, ji yake tamkar an yi mai da baibayi, ga wani irin jiri da ke ɗibarsa. Ko ba a gwada ba ya san jininsa ne yawo. Barista Jamaluddin ne ya ɗan matsa kusa da M tafi da ko kaɗan baya son kallon fuskar mahaifin nasu, don wani irin haushinsa yake ji. Cikin ƙaramin sauti ce, Abba, kai muke jira, ka bar matsayi, gara a yi gaggawar zuwa roƙi gafarar mahaifiyarta. Don komai Adiya ta aikata daidai ne, saboda ita ma an mata ba daidai ba, an shiga haƙƙinta da yawa. Ita da mahaifiyarta ta shekara guda kana ɓoye da matar mutane kuma cikin halin ciwo. Haba Abba, idan fa magana da ta fita na tabbatar dole human rights su shigo ciki. Don haka maganin ayi kara fara. Duk dai ma an riga an fara ɗin. Ka daure mu je ka durƙusa ɗin ka nemi gafarar ta ɗin, don gaskiya an cutar da bayan Allah nan. Cikin takaici Dr. Bilal tafi da ya girgiza kanshi ya ce, yanzu fa Abba ba shi da wani zaɓi face ya abin da ta buƙata. Shine kawai samun zaman lafiyar shi da namu duka. Ba tare da M tafi da ya yi magana ba ya cire kafar shi, sai kawai jiri ya kwashe shi da sauri ko Jamaluddin ya taro shi ya riƙe shi gam. A hankali M tafi da ya shiga takawa baya ganin gaban shi da kyau. He's just feeling suffocated. A haka Jamaluddin ya saka shi bayan mota ya mayar da ƙofa ya rufe, ya kalli Dr. Bilal ya ce, mu fara zuwa asibiti ka duba shi, da alama hawan jinin shi ne ya tashi. Dr. Bilal ya jinjina kai ya buɗe front seat ya shiga, barista Jamaluddin ya ja mota. A can cikin gida kuwa Mama Amarya ce ta kalli Hajiya Baba ta ce, kin min daidai anti, gara ya nesa da mu, ya tafi can mu daina ganin sa, wataƙila za mu yi saurin manta da wannan baƙin tabo da yawa 'ya'yanmu. Na rasa wace irin budurwar zuciya ce da sha ƙirjin dakta da har zai bari soyayya 'yar cikin sa ta rufe mai ido ya aikata mummunan abu irin wannan. Ke ma dai kiya faɗa Bilki, da girman nan namu kullum cikin inganta mai shimfiɗarsa muke, duk tanadin mu gurin saye kayan mata yake tafiya, amma shi ɗin baya gani, ya ɗauki kwaɗayin yarinya ƙarama ya saka ran shi. To ai ga inda kwaɗayin nan nasa ya gashi ya zubar mana da mutunci a banza, amma amarya ta faɗa cike da takaici. A Sokoto kuwa, Ahmad Maccido yana zaune a ofis ɗinsa da waya mane da kunnen shi, PA ɗinsa ya turo ƙofar ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa. Sai da ya jira Ahmad Maccido ya ƙare waya kafin ya isar mai da saƙon aiken da yi mai. Yallaɓai ya ce ka bashi mintuna 10 ya kammala gana da investors ɗinmu. Sa Abdulaziz ne ya dace ya zauna da su, gashi baya nan. Shikenan Shafi'u, za ka iya koma bakin aikinka. Okay sir. Shafi'u PA ya faɗa tare da barin ofis ɗin yayin da Ahmad Maccido ya ci gaba da gwada lambar AA. Sai dai kwata-kwata ba ta shiga. Ya rasa me ya hau kanshi da zai ɗebe ƙafafu ya bi Adiya Kano. Da wani mummunan abin ya same shi ba. Shi kanshi ya fara shakku akan wannan lamari, jikinsa yana bashi akwai abin da ba daidai ba, ko kuma Suleiman Wamako yana ɓoye mai wani abu ne. Gabaki ɗaya kan daɗi ya kulle, ya rasa ta ina zai fara. Dan ɗazu kafin ya iso kamfani ya yi wa AIG na can Kano waya ya gaya mai duk abin da ya faru. Alhali shi Suleiman ya gaya mai mahaifiyarsa Adiya tun daga haifarsu ta rasu. Bayyanar gaskiya su ɗin tagwaye ne. Gashi ya sake lafta mai wata ƙarya ya ce a gunta Adiya ta taso, shin su har uwa nawa ne da su? Shi fa ya gaji da wannan ƙaryayyakin da Suleiman Wamako yake mai. Yau da so yake yi a yi ta ta ƙare, faɗa mai gaskiya wannan murɗaɗɗen al'amari mai rikitarwa. Har ya fara jin Adiya ta fara fice mai a rai. Duk da dai bai manta da irin gudunmawar da ta ba wa ɗanshi ba. Kawai dai ya gaji da irin wannan matsaloli da ke ta faruwa. Yana cikin wannan tunani Suleiman Wamako ya turo ƙofa ya shigo. Ahmad Maccido ya ciro kanshi ya kalle shi, yanayin da Suleiman Wamako ya gani akan fuskar Ahmad Maccido ya haifar mai da matsanancin faɗuwar gaba. Ranka ya daɗe, Shafi'u PA ya gaya min kana nema na. Allah dai ya sa lafiya dan na ga kamar kana cikin damuwa. Suleiman, ga kujera ka zauna, wannan maganar ba za ta yi ba a tsaye. Sosai bugawar zuciyar Suleiman Wamako ya ƙaru, cikin sanyin jiki ko ya ja kujera ya zauna.
Sai da Ahmad Maccido ya ƙara mai kallo a nutse yana karantar shi kafin ya gyara zaman shi ya tare da cewa. Yanda ya magana ne ya sa Suleiman Wamako mai da hankalin shi, dan dai ya san bai wuce akan Adiya ne ba. Wanda ya tabbatar yanzu yawon duniyar da ta shiga ya san zai ƙara tabbatar mai da yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce. Na ce ni kam Adiya ina ta shiga? Tambaya da ya watso mai kenan. Ba na ji ta ajiye aiki, amma ko zuwa ba ta yi. Nan fa daɗi ya kama shi, ya gyara zama yana canza yanayin fuska zuwa tausayi kafin ya ce, ka yi haƙuri yallaɓai. Ni kaina yarinyar nan ban san ya zan da ita ba. San mahaifiyarta bata bata tarbiyya mai kyau ba, wanda hakan yasa bata jin magana ta, bata kuma tsoro na. Wannan abun na guda tun da farko yasa ban amince da aurenta da AA ba, sai dai ya zan yi. Yarinyar ta wuce nake tunanin aurenta da Abdulaziz zai sa ta daina kwaɗayi da son zuciya. Dan dai tun da ta leƙa ta ga AA na da hali shikenan ta dage akan ita ce take son shi ba Aliya ba. Mamakin kalamansa yasa Ahmad Maccido ya ce, amma in ban manta ba kai ne ka sanar da ni kyawawan halayenta a sanda na ji ka canza matar AA daga Aliya zuwa Adiya, yanzu kuma me kake son cewa? Ba na son na sanar da kai ne, amma a lokacin bayan da na iya ne, dole na bi abin da take so. Ka san ba a hannuna ta taso ba, a koda yaushe zargina take da rashin adalci wa ita, tana iya faɗar na fifita ‘yar uwarta akan ta. Ka san sha'ani na tagwaye, dole sai ana taka tsantsan da ɓacin ransu, musamman ita da ke da kofi. Da wannan dalilin yasa take ganin kamar na ballagazar da mahaifiyarta. Hakan yasa ta tsanani take kuma jin haushin ‘yar uwarta, a ganin ta ita ta taso gurina cikin jin daɗi, suna bar su a wahala. Tunda ta zo ta ji labarin auren AA shikenan ta tada hankalinta, ta dinga sani a gaba tana kuka akan na ci amanar su, ban kula da ita ba. Yanzu Abdul ma na hana ta. Abinka da mahaifi mai raunin zuciya. Wannan dalilin yasa ne haɗin, dan a lokacin ban san halayenta ba sai daga baya. Kallon zargi Ahmad Maccido ke mai, dan gaba ɗaya ko kalma ɗaya bai yarda da ita ba a abin da yake ce mai. Sai dai ya jinjina kai ne alamun to kawai ya ce, na gane, zan ɗau mataki. Hankalin Sule a kwance ya fito daga ofis ɗin, dan har wani tafiyar jin daɗi yake. Yana fita ya saki murmushi, gaba ɗaya ya ji shiru ta ɓangaren M tafi da hakan ya sa yana shiga ofis ya kira wayar shi. Sai dai har ta katse ba a ɗaga ba. Ya sake kira, nan ma ba a ɗaga ba. Tsaki ya ce, wato ya samu abin da yake so ya manta da ni ko? Kwafa ya ce, in ban da abinka, Adiya jini na ce, in har na ce ta dawo ko me za ka yi dole ta dawo, dan banzan tsoho mara imani. Kallon agogo Adiya ta tana tunanin sai yaushe su M tafi da za su zo. A waje kuwa bayan sun shigo wucewa da M tafi da Dr. Bilal ya saurin zuwa ofis ɗin nashi ya gwada BP ɗinsa ya ga ya hau sosai. Nan ya bashi magani ya sha, sannan suka tsaya jira ya samu nutsuwa tukun. Waje suka fito, barista Jamaluddin ya kalli Dr. Bilal ya ce, kana ganin mun mai tsauri a matsayin mu na yaransa? Shi ya siya wa kansa tsauri. A matsayin shi na babba, ta yaya da girman ka da komai zaka wulaƙanta kanka akan yarinya karama sa'ar karamar yarka? Sai yaushe zai ajiye wannan budurwar zuciya? Sai yanzu na fahimci dalilin da yasa ya dinga ja mana abin kunya a baya, ashe saboda yarinyar nan ne. Ka san haka ya dinga bi yana sa ana bincike har ake kawo mana gulma abin yi. Ya sauke ajiyar zuciya tuno da yanda aka yi ta maganar mahaifinsa a lokacin. Fitowa suka ga yayi kallo su ya ce, a wani ɗakin take? Ni kaɗai za ni. Barista zai magana ya ce, in dai ni na haife ku, ku ƙyale ni. Ganin haka yasa Dr. Bilal ya sanar da shi, a baya suka bi shi ko har zuwa wajen mota suka sa shi ya shiga har suka iso asibitin da Zahira take. Ba wanda ya yi magana a cikin su, kowanne da abin da yake wasafa ransa. Sai da ya shiga ɗakin sannan suka tsaya a waje don hankalinsu ya ƙi kwanciya. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.